A ƙarƙashin tekunan duniya akwai wata babbar kafar sadarwa da ta haɗa nahiyoyin duniya da juna, kuma ita ce ke ɗaukar nauyin mafi yawan zirga-zirgar bayanai a faɗin duniya. Sai dai tambaya shi ne, ta yaya aka saka waɗannan igiyoyin sadarwa a ƙarƙashin teku? Sannan ta yaya suke isar da bayanai tsakanin nahiyoyi a cikin 'yan sakanni kalilan? Su waye kuma ke kula da wannan hanyar sadarwa ta duniya baki ɗaya? Me kuma zai faru idan muka wayi gari wata rana aka ce ɗaya daga cikin waɗannan hanyoyi sun tsinke? Masu sauraro, ku gyara zama domin za ku ji amsar duka waɗannan tambayoyi nan da minti 10 masu zuwa. A duk lokacin da aka aika da saƙo, a duk lokacin da aka aike maka da wani saƙo, ko kake kallon wani bidiyo daga wata ƙasa mai nisan gaske, to fa ka sani bayananka suna ƙetare dubban kilomitoci a cikin ƙanƙanin lokaci. Tamkar dai duniya a haɗe take da wata igiya da ba a iya ganinta. Mutane da yawa sun yi tunanin cewa intanet na gudana ne ta hanyar tauraron ɗan adam ko kuma wani gajimaren dijital. Amma a zahirin gaskiya sam ba haka ba ne, lamarin ya sha bamban. Masu sauraro, mafi yawan intanet na duniya yana gudana ne ta wani wuri wanda idanu baya iya gani. Duk da cewa a zahiri aikin igiyoyin ƙarƙashin ruwa na iya zama kamar wani abu mai sauƙi, sai dai fasahar da ke tattare da su na da matuƙar sarƙaƙiyar gaske. Shi kansa kebul ɗin ba wai wutar lantarki yake ɗauke da ita kamar yadda wasu ke tsammani ba. A'a, haske ne yake gudu ɗauke da miliyoyin bayanan da ake turawa a duk sakan ɗaya. Wanda a cikin waɗannan kebulan akwai zaren gilasai sirara matuƙa waɗanda aka yi su da zaren gilashi tsaftatacce. Waɗannan zarrukan suna yaɗa bayanai a sigar ƙiftawar haske, wanda hakan ke nufin suna gudu irin gudun da haske ke yi. Hakan ya zama kowace ƙiftawar haske na wakiltar wani sashi ne na bayanai, ko dai saƙo, ko hoto, ko kuma bidiyo. Amma matsalar ita ce waɗannan dubban sadarwar suna tafiyar dubban kilomitoci ne a ƙarƙashin teku. Kuma a wannan doguwar tafiyar wannan haske yakan fara raguwa a hankali. Wannan shine dalilin da ya sa aka sanya masa wasu na'urori na musamman a jikin kebul ɗin wanda ake kiransu da na'urorin ƙara ƙarfin sigina. Waɗannan na'urori su ne ke ƙarfafa hasken a duk bayan wasu 'yan kilomitoci da ya ci, wanda suna yin haka ne domin su ba shi damar ci gaba da tafiyarsa a ƙarƙashin teku. Sakamakon haka shine wata sarƙaƙiyar hanyar sadarwa ta haske da ke kwarara a cikin wasu igiyoyin sadarwa waɗanda faɗinsu bai wuce wasu 'yan santimita ba, amma suna dakon tiriliyoyin bayanai a kowace rana. Sai dai tambaya shine, ta yaya aka shimfiɗa waɗannan kebul ɗin a ƙarƙashin teku? Masu sauraro, shimfiɗa waɗannan kebul ɗin na ƙarƙashin teku ya zo da matuƙar wahalar gaske. Kafin a fara aikin, sai da aka nazarci ƙarƙashin teku domin a gano hanyoyi mafiya sauƙi wanda zai yiwu a shimfiɗa waɗannan kebulan. Dole sai da aka kauce wa yankunan da ake samun girgizar ƙasa da hanyoyin da jiragen ruwa ke yawan bi da kuma yankunan da kebul ɗin zai iya fuskantar haɗarin lalacewa. Wanda bayan haka sai jiragen ruwa na musamman suka fara aikin. Waɗannan jirage na ɗauke da dubban kilomitoci na kebul wanda aka naɗe a jikinsu. Daga nan suka fara tafiya a hankali a cikin tekun yayin da suke saukar da kebulan a hankali zuwa ƙarƙashin teku. A yankuna masu zurfi, kebul ɗin yana kwanciya ne kawai a ƙasan tekun. Amma idan aka kusa da gaɓar teku, ana binne shi ne a cikin yashi ta amfani da wasu na'urori na musamman domin kare shi daga cin karo da jirage da sauran haɗururrukan teku. Aikin shimfiɗa kebul ɗaya kawai na iya ɗaukar watanni da dama kuma ya laƙume ɗaruruwan miliyoyin daloli. Wanda masu sauraro, a yau ya zama akwai wata babbar cibiyar sadarwa ta igiyoyin ƙarƙashin ruwa da ta mamaye tekuna, tana haɗa mafi yawan ƙasashen duniya da juna. Wasu daga cikin waɗannan kebulan sun kai tsawon dubban kilomitoci ba tare da tsayawa ba, suna haɗa manyan birane masu matuƙar nisa da juna. Kebul ɗaya yana iya haɗa ƙasar Japan da Amurka, wani kuma yana iya haɗa Turai da Afirka baki ɗaya. Wanda da zarar kebul ya isa kan tudu, yakan shiga abin da ake kira tashoshin saukar kebul na bakin teku. Waɗannan tashoshi su ne inda bayanai ke fita daga kebul ɗin ƙarƙashin ruwa zuwa cibiyoyin sadarwa na kan ƙasa a cikin ƙasashe. Daga nan bayanan sukan biyo ta hanyoyin cibiyoyin sadarwa na zaren gilasai da ke ƙarƙashin ƙasa a cikin garuruwanmu har.
Har su iso gidajenmu da kuma wayoyin hannunmu. Wanda ta wannan hanyar ne cibiyoyin sadarwa na kebul na ƙarƙashin ruwa suka zama wata kafa ta duniya baki ɗaya, wacce ke haɗa biliyoyin masu amfani da ita a faɗin duniya a halin yanzu. Wanda masu sauraro, a haka a tunaninmu tauraron ɗan adam ya fi dacewa ya zama hanyar da ke isar da saƙon intanet tsakanin nahiyoyi. Amma a zahirin gaskiya lamarin ba haka yake ba. Tauraron ɗan adam yana amfani da wani yanayi ne, amma yana da iyakokin da ba zai iya isa ba. Siginar da ke tafiyar da tauraron ɗan adam dole ne sai ta yi tafiyar dubban kilomitoci a sararin samaniya sannan ta dawo ƙasa, wanda wannan ya zama yana haifar da jinkiri musamman wajen haɗa sadarwa. Amma igiyoyin sadarwa na ƙarƙashin ruwa suna da matuƙar saurin gaske da kuma ƙarancin jinkiri, sannan kuma za su iya ɗaukar dubban bayanai a lokaci guda. Wannan dalili ya sa igiyoyin sadarwa na ƙarƙashin ruwan suka zama zaɓi na farko wajen isar da intanet na ƙasa da ƙasa, yayin da tauraron ɗan adam ya kasance abin taimako ne kawai a wasu yanayi na musamman. Duk da cewa igiyoyin sadarwa na ƙarƙashin ruwa sun bazu ko'ina a duniya, akwai wasu yankuna da suka zama wurare masu matuƙar muhimmanci a wannan hanyar sadarwar ta duniya. Ɗaya daga cikin waɗannan yankuna yana wani wuri mai muhimmancin gaske a fannin ƙasa tsakanin Asiya da Turai, wato ƙasar Masar. Saboda wurin da take tsakanin Bahar Rum da kuma Bahar Maliya, wani kaso mai yawa na igiyoyin intanet da ke haɗa Asiya da Turai na bi ta ƙasar Masar ne. Wannan ya sa ƙasar Masar ta zama ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin dijital a duniya. Wanda hakan ke nufin duk wata matsala da za ta taso a wannan yankin za ta shafi kaso mai yawa na zirga-zirgar intanet tsakanin nahiyoyi guda biyun. Kuma a nan ne wata muhimmiyar gaskiya game da duniyar intanet ke fitowa. Duk da cewa Masar tana kama da wata kafa ce wanda ba ta da tsarin mulki guda ɗaya, wasu wurare na musamman a fannin ƙasa na iya zama masu matuƙar muhimmanci ga kwararar bayanai a duniya. Sai kuma tambayar mu ta kusa da ƙarshe, shin me zai faru idan kebul na ƙarƙashin ƙasa ya tsinke? Masu sauraro, a yanzu kebulan da ke ƙarƙashin teku suna cikin aminci, nesa da dukkanin haɗura. Amma gaskiyar maganar ita ce, waɗannan kebulan na fuskantar matsaloli akai-akai. Wani lokaci saboda girgizar ƙasa a ƙarƙashin teku, wani lokaci kuma saboda jiragen kamun kifi da ke janyo kebulan ba tare da saninsu ba. A wasu lokuta kuma manyan jiragen ɗaukar kaya ƙarƙashinsu yakan taɓa kebulan har ya jawo wasu matsalolin a fannin sadarwa. Wanda hakan ke sa idan wani babban kebul ya tsinke, wasu ƙasashe kan fuskanci matsanancin nauyin intanet ko ma tsinkewar sadarwa ta ƙasa da ƙasa a wani ɓangaren. Amma sai dai abin farin cikin shine an tsara hanyar sadarwar kebulan ta duniya ta yadda za a iya karkatar da wasu bayanan zuwa wasu hanyoyi daban idan matsala ta faru. Wanda hakan ya yi kama da hanyoyin mota a lokacin da aka ce babban titi ya cika da gosulo ko kuma an samu wata matsalar. Motoci na iya bin ta wasu hanyoyi daban, amma duk da haka manyan matsaloli na iya shafar miliyoyin jama'a da ke amfani da wannan titin. Wanda a nan ne muka zo ga tambayar mu ta ƙarshe, shin su wa ke da iko da wannan kebul ɗin? Masu sauraro, a da kamfanonin sadarwa na ƙasa da ƙasa su ne ke da iko da waɗannan kebul-kebul ɗin. Amma a 'yan shekarun nan wasu sabbin 'yan wasa sun shigo wannan fagen, wato manyan kamfanonin fasahar zamani. Kamfanoni irin su Google, Microsoft da Meta sun fara zuba jari mai yawan gaske a cikin kebul-kebul na ƙarƙashin ruwa. Dalili kuma shine waɗannan kamfanoni sun dogara ne da wannan hanya domin isar da miliyoyin bayanai tsakanin cibiyoyinsu na bayanai a faɗin duniya. Kuma mallakar nasu kebul ɗin na iya ba su ƙarin sauri da kuma damar sarrafa yadda suke so bayanan su riƙa tafiya. Wanda da wannan ne taswirar mallakar kebul-kebul na ƙarƙashin ruwa ta fara canzawa a hankali, yayin da kamfanonin fasaha suka shiga wani fage wanda a da ya kasance na kamfanonin sadarwa ne kawai. Wanda a yanzu, masu sauraro, igiyoyin sadarwa na ƙarƙashin ruwa sun zama wani abu mai matuƙar muhimmanci a fannin fagen ƙarfin iko tsakanin ƙasashe. Ƙasashen da hanyoyin kebul ɗin ke bi ta cikinsu ko kuma kamfanonin da suka mallake su kuma suke gudanar da su suna samun wani muhimmin tasiri a zirga-zirgar intanet ta duniya. Wanda haka ne ya sa a yanzu gwamnatoci suka fara kallon waɗannan kebul-kebul ɗin a matsayin wani ɓangare na tsaron ƙasarsu. Domin kuwa duk wata barazana a kan waɗannan kebul-kebul ɗin.
na iya shafan sadarwa ta ƙasa da ƙasa, kasuwanci da kuma tsarin hada-hadar kuɗaɗe. Wanda a ƙarshe, masu sauraro, yanzu kun fahimci cewa a cikin ƙiftawar ido akwai wata duniya ta ababen more rayuwa da ke aiki a ɓoye. Duniyar igiyoyin sadarwa, haske da bayanai wacce ke sa tattalin arzikin duniya ya kasance a haɗe, al'ummomi su ji kamar a wani ɗaki guda ɗaya suke, sannan bayanai su riƙa kwarara babu tsayawa. A yanzu tabbas ba ma ganin waɗannan igiyoyi a rayuwarmu ta yau da kullum. Amma sai dai a zahiri su ne ɗaya daga cikin manyan hanyoyin sadarwa da ɗan adam ya taɓa ginawa a tarihin wayewar duniya. Hanya ce da aka shimfiɗa ta cikin shiru a ƙarƙashin tekuna, kuma ita ce ke ɗauke da gaba ɗaya duniya a kanta. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.